Shi aka fara tafsirin Alƙur'ani a Najeriya. Kuma me dalilin ma farawa? To gaskiya maganganu suna da yawa ƙwarai, amma dai a ƙarshe zan ɗan faɗi kaɗan daga cikin lokacin da ya kiransu da kuma abin da ya faru da aka fara. Muna fatan wanda suka rigaye mu a wannan aiki, Allah ya saka musu da aljanna. Allah ya saka musu da aljanna. Yadda suka wuce lafiya, kuma Allah ya ara mana damar mu wuce lafiya. Mun zauna 27 ga watan Sha'ban muka fara wannan karatu, ga shi insha Allah za mu rufe 28 ga watan Sha'ban. Duk da a tsakiya mun ɗan samu tsaiko saboda abin da aka sani wanda ya faru da mu na tafiyar shi malam babba zuwa Darussalam. Ina fatan Allah ya jaddada masa rahama. Alhamdulillah, lokacin da muka fara wannan karatu ya sa mana albarka ƙwarai. To ashe lokacin duka duka 'yan kwanaki ne kaɗan zai bar duniya. Allah ya jaddada masa rahama. Jiya mun tsaya a wannan guri, abin da ya sa muka ce bari mu fara da wuri, muna son insha Allah kamar 5:30 ya zama mun tashi, sai tambayoyi da sauran bayanai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Nur, wanda kafin daidai wannan lokaci mun yi waɗansu bayanai-bayanai da suka shafi wannan sura, albarka da alkhairai da ke ciki, da kuma abubuwan da magabata suka ba da shawarwari. Misali, kamar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, har ya kawo shawarwari. Sayyidatuna Aisha, matar manzon Allah, ita ma ta kawo waɗansu shawarwari da waɗansu abubuwa da suka shafi wannan zama mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladina ja'u bil ifki, waɗannan da suka zo da ƙirƙirar ƙarya, uswatul kazibi, mafi munin ƙarya, suka danganta an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita, Ummul mu'minin, uwar mu'minai. Allah ya sa muna cikin wanda za ta ambace mu cewa ita ma uwar bi qazfiha, wanda suka yi mata ƙazafi, usbatun minhum, wasu yankin jama'a ne cikinsu, minal mu'minin. Qalat Hassan bin Sabit, Hassan bin Sabit ya ce da Abdullahi bin Ubay, wa Abdullahi bin Ubay, Hassan bin Sabit, Abdullahi dan Ubay Musta, Hamnatu bint Jahsh, la tahsibuhu ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, kar ku zace su da usbat sharrin lakum, sharri ne gare ku. Wannan abun da ya faru da uwar mu'minai Aisha, kar Allah yana ce kar ku ɗauke shi sharri, a'a, bal huwa khairun lakum, alheri. Amma mun kalle shi a sharri din a farko, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya canza shi khitabun bihi nabiyyina Muhammad wa Abubakar wa Aisha wa Safwan tasliyatun lahu. Wato wanda ake cewa su yi haƙuri din su ne farko dai shugaban halitta Annabi Muhammad, domin wanda aka yi wannan sharri iyalinsa ne, matarsa ce. Wa Abubakar, Sayyidina Abubakar, wanda aka yi wannan sharri a yarsa ce, yarsa ce. Wa Safwan tasliyatun lahu, shi kuma Safwanu shine ɗaya daga cikin wanda aka yi wa sharri. Shi kuma saka ba sai ya zo ba, ba sai ya zo ba, ka saka a sa shi ya kalli yamma. Yawwa. Bal shi kuma Safwanu, shi kuma ɗaya ne daga ciki, shi ne wanda aka kulla wa sharrin tare da uwar mu'minai. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tahsibuhu sharran lakum.
Sharri ne gare ku, alheri ya tarakumullahu bihi, Allah zai ba ku lada. Wa yazhar bara'atu Aisha, bayyana kuɓutar na Aisha, wa man ja'a ma'aha minhu, da wanda ya zo tare da ita shine Safwan. Fa inna qalat kuntu ma annabi Muhammad. Na Aisha ta ce muna tare da manzon Allah fi gazwatin ba da ma anzalallahu hijab, a wani yaki bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayin hijabi. Fa faraga minha wa raja'a, ya gama duk abin da zai yi, wa raja'a, ya koma wadana min al-madinati, ya kusanta Madina. Wa azana bi rahi, sai ya sanar da cewa za a sauka lailatin da dare. Wa mashaitu wa qaraitu shari, Aisha ta ce sai na dan shiga daji na biya buƙata na, wa qabaltu ila rahli, sai na dawo zuwa ga darbuka na. Fa iza akali in kida, wato abun wuya na ya yanki, to sai na koma an tabi su ina nema. Wa amadu haudaji, sai suka ɗauki haudaji na, kuwa ma ya kan fi ala bahir, shine abin da ake ɗaukar shi a ɗora akan raƙumi. Ya samu da rifi suna zaton na ciki. Wakalan nisa, lokacin mata ya babu masu sauƙin nauyi ne, inda ma ya kunna alaƙata, suna cin ɗan abu mara nauyi. A kalilin wajen to a kali na samu abin wuya. Waje ta ba da ma saru, sai na dawo bayan sun tafi. Wajen tafi manzili, fi manzili, sai na zauna a bukan da aka yi ma'allafi kun tafi. Wazanantu an da kawai sai buka nuna ni, sai na tabbatar cewa an je an sauka za a neme ni a rasa, za a dawo wa yanzu da ilai, a dawo wajen nema na. Fa galaban ni ainaya, sai bacci ya ɗauke ni. Wa nimtu, sai na yi bacci. Wa kana Safwan, shi kuma Safwan kada albasa min wala ilajin, ya biyo bayan runduna. Fa adlaji binu yaltajibi min al-istirahati fa sara ma'ahu fa asba fi manzili fara'a sawadil insan. To da Safwan ya zo yana leƙa ɗakuna, sai ga ɗan alamun baki-bakin mutum lahimun shaksi. Fa arrafa ni da ra'ani, da ya hango alamu sai gane. Wa kana ya rani qabla hijab, yakan ganda kafin hijabi. Fastar kaitu, sai na farka bistir ja'i, da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da na ji sai na farka. Ina arrafa ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa kamartu waje, sai na rufe fuska na bi jalabi, da mayafina. Wa daitu bil mala'ati, sai na rufe da mayafina. Wallahi ma kallama ni bi kalimatin, bai yi min magana da kowace irin kalma ba. Wala sami'tu min kalimatan, ni ban ji wani kalma gare ni ba gairar istirja'i, sai dai inna lillahi nan kawai. Ina ana alailati, yayin da ya durkusa da taguwa wanda ya ala yadiha, sai na taka taguwar safara kibda, sai na hau. Wanda laka ya kudu ila abi, ya tafi ina tafiya da ata atai na jaisha, har sai da muka je wajen yaƙi bi ba da ma nazaru min gasir, saboda sun sauka lokacin zafin rana. Ina tsammanin in kun lura jiya duka mun faɗi waɗannan kisan, da wancan wanda hadisi ya zo da shi da wannan wanda Imamu Suyuti ya kawo, duka sun yi kama da juna. A da na Aisha, Allah kara mata yadda, sai ta ce lokacin da muka doso muna shigowa, to wakalan da zai tawalla kibrahu minhu Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda asara ta tafiya ta tabbata gare shi ne fara zuwa da magana. Rawahu Shaykhani. Wannan magana da muka faɗa, Imam Bukhari yana da shi a matsayin hadisin sa daga Nana Aisha, Muslim yana da shi, Bayhaqi ma yana da shi. Kala ta'ala, Allah ce da kullum imrin minhum, kowane mutum cikin maktasaba, akwai abin da ya aikata min al-ism na zunubi. Wanda zai tawalla kibra, wanda girman kanshi ya jibince shi ne Abdullahi dan Ubay dan Salul. Allah ya ce lahu azabun azim, yana da azaba ta wuta babba. Laula in sami'tumu, yayin da dan me da kuka ji dan Ubay ya kawo wannan magana, zannan mu'mini da wal mu'minati bi anfusihim, me yasa mu'minai Wa yufilu bi kaw asabi wa yaqra'una li an la ara man min rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi ba alladhi kunta ara. Nana Aisha ta ce muna nan da muka dawo bayan mun tashi daga wannan guri, sai muka dawo cikin gari, sai na fara ganin canje-canje irin tausasa da nake samu daga manzo Allah, sai daga na rasa. Idan ma idan kullum bai sallama ya kula kai batiku. To daga nan sai al'amari ya canza. Ana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce abubuwa ne sai ban gane ba. La ashkuru bi shay'in min zalika hatta taqamtu bi wata kasri bari'atun min marad. Daga nan sai da ruwa ya same ni. To ina saba idan wani zazzaɓi ya same ni, manzon Allah yakan zo ya leko ya riƙa mun faɗa, ya ɗan tambaye ni yaya jiki, yaya kaza, sai ka ji na ɗan ba yana ce kuma mar mata ba bata cika daura ciwo ba, kaza kaza ne ya ai dariya a mutu. To wannan karan kawai sai ya leko sai ya ce ya jikinku, sai ya wuce. Sai na ce kai, wani abun akwai wani abu. Don manzala sallallahu ta'ala alaihi wasallama baya son kai tsaye a nuna kamar ya goyi bayan iyalinsa kai tsaye, amma yana son wato abubuwa su bayyana daga wajen Allah. Inna ma da kudu bai sallim, sai ya shigo ya sallama ce kai fatikun ya jiki, la ashkuru bi shay'in min zalika. Lokacin ni ban gane komai ba. Fakaranta ana wa Ummu Musta, sai muka fito tare da uwan Musdai kamar munasi mutabarizan la nakhruju illa laila, ba ma fita sai da daddare. Da iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kafin lokacin hijabi ba su da gurin kewaya cikakke da aka kewaye shi. Don suka fita suka tafi daji ne kawai su biya bukatunsu sai su dawo. Ka san al'adar Fulani. Ina fata ana tare da ni. Eh? To ina ce wani zai ce wa haka ne abu. Saboda haka daga nan babu fita sai da daddare. To da muka fita da wannan mata uwan Musta, sai ta fara bani labari. Wannan wa zalika qabla an nattakizal kalifa qariban min buyutina. Wannan kafin ai mana alkalifa gurin kewayawa masai kusa da gidajen. Wa amarna amrul arabil awwal. Lokacin sai muna abubuwa irin a fita daji a zaga, al'amarin mu irin al'amarin Larabawan farko, ko ce Fulanin farko. Filbariyati a daji fil nazari fa aqbaltu ana wa Ummu Mustabinti Raham namshi, sai muka da muna tafiya da ita uwar Musta. Fa asartu bi murdiha, sai na ɗan tsinka wani abu a bargwanta da ƙasar mi su a su ɗinta. Fa qalat ta asɗin Musta. Da na ga ɗan wani abu haka a jikin bargonta, sai na ce wannan menene? Sai ta ce mun Allah wadaran Musta. Na ce bisa makulti ya me yasa ke wannan magana? Ya zaki zagi mutumin da ya je Badar, ki zarge shi da irin wannan? To in kun lura da wannan kisa da wancan da muka yi na jiya, wannan shi Imamu Suyuti shi ya kawo kisa, wancan kuma mun karanta wani abu ne wanda yake cikin hadisin Imamu Bukhari. To amma duka in kun lura suna da karina da kamanceceniya da juna. So da haka ba sai mun bi shi kamar yadda da ina ganin an wadatu da abin da aka ji jiya. Dan in kun bi shi ma duk za ku ji wancan bayane-bayanen. Yanzu bari mu tafi zuwa ga nassin har mu je gurin da abubuwa suka zama sun yi sauƙi. Na'am, laula ja'u alayhi bi arba'a shuhada'i. Dan me mana shi wannan la'ananne ya zo da shaidu guda huɗu mana? Fa in lam yatu bi shahada, in bai zo da shaidu ba, fa ulaika inda Allah humul kazibun. To a wajen Allah ya zama ƙarya kenan aka yi wa Nana Aisha. Wala la fadlillahi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ
Juya a kan cinyar mahaifiya na, fartaja'atu ala firashi, na kishingiɗa, wa ana arju bari'ati min Allah, ina ƙauna in ji kuɓuta daga Allah, walakin la ma zanantu, amma ni wallahi, in ji na Aisha, ma zanantu an yanzila fi sha'ani wahayi, ni ban taɓa tunanin cewa kamar ni wani ita wai tana ganin ita ba komai ne ba. Saboda haka ita bata taɓa tunanin a ce wahayi ya sauka da ita ba. Walli anni ahqara min nafsi, dan ina ganin kaina ba komai ne ba. Na Aisha tana cewa bata taɓa ɗauka ma wai Allah zai magana a kanta ba, kamar ita wanda ba komai ba, in ji ta ba, in ji ta. Min an yatakallama alqur'ana min amri, a ce wai kamar ni a ce Qur'ani yayi magana a danni. Walakin kuntu arju an yara rasulullahi fi yawmi ru'ya, ni dai dama abin da nake tunani, manzon Allah ya yi wani mafarki, Allah ya nuna mishi kuɓuta. Lalle ina tunanin a mafarki, amma kamar ni da ban kai komai ba a ce wai Qur'ani ya sauka da ni. La ilaha illallah. Wanda ya isa za ka gina ce bai isa ba. To da lokacin da ya kaskantar da kai ya ce bai isa ba, to kuma kai ka kallo shi ya kusan masallacin nan, ya kusan duniya. Amma in mutum ya ce ya isa, to a lokacin ba zai isa a ko'ina ba. Duk abubuwan nan da ake da malaman ɗariƙa a ce suna nuna alfahari, ba wani wanda zai magana akan kowace marhala a Najeriya ba su taka shi ba. Amma in ka lura ba sa ma magana. Idan a harkar Alƙur'anin nan, in ka lura da yadda haddace Alƙur'ani ya taso kafin kowane ma mutum ya tuna da ƙungiyarsa, ko ka tuna cewa kai wani abu ne, ko ka tuna da cewa yau kai wani abu ne, malaman ɗariƙar nan su suke da ƙur'aninsu, su suke haddace abunsu, su suke da tsangayoyinsu, su ne suka rarrashi Alƙur'anin nan, ba wanda yake ba su kokon, ba wanda yake tallafa musu da komai. Duk yanzu in kuka tuno tsangayoyinmu wanda muke da su tun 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 shekaru masu yawa, tun kamar shekara 800 da suka wuce Najeriya tana, don za mu yi magana ma lokacin fara tafsirin, ka ga zurfin lokacin da aka fara tafsirin, ka ji suwaye suka fara. To kafin a fara tafsiri, yan uwa, ai abin da muka sani a Najeriya haddan Alƙur'ani. Kafin Bature ma ya ce bari ya tuno, ya yi tunanin bari ya je ya mamaye wani guri a duniya, ai Najeriya tana kuma ana ta haddan Alƙur'ani tun kafin ma uwar baban kakan Bature ma a haife ta. Mu muna da Alƙur'ani, mu muna da rubutunmu, muna da karatunmu, muna da komai. Insha Allah a ƙarshe ma zan yi muku, zan tunatar da ku wata baiwar Allah wanda a Kano ita ta fara ma tafsirin Alƙur'ani kafin muniyar tun wajen shekaru wajen 500 da wani abu. Ita take tafsirin Alƙur'ani a fadar mai martaba Sarkin Kano na tintin. Tun Sarkin Kano wajen na nawa lokacin take tafsirin Alƙur'ani a fadar. To lokacin duk ba a san ma menene ba, amma abin da aka sani shine haddan Alƙur'ani mai girma. Za ka yi kuwa musulmi mu farka, mu haɗa kanmu, mu dawo mu yi kanmu faɗa, mu yi kanmu ƙiyamun laili, mu gane cewa Alƙur'ani ya daɗe a Najeriya. Lokacin da ake tafsirin su kansu, kai malam, lokacin ma wanda suke ce sun je Madina sun yi digiri na Ƙur'ani, sun yi digiri na tafsiri, to lokacin ita kanta ma jami'ar Madina ma ba a kafa ta ba. A Masar ɗin ma jami'ar Lazar ɗin wanda ake takama da ita yanzu, wanda mutum zai zo ta girman kai yana nuna ya je an ba shi takardar ya iya tafsiri, wanda suke ba da takardar ba amma a yi iyayen iyayensu. Lokacin malaman Najeriya suna nan ana haddace Alƙur'ani, ana yin duk abin da ya kamata a yi. In ka je Borno za ka tadda tsangayinmu wadda kafaffu shekaru 1000 da suka wuce, shekara 1000 da ya wuce, a lokacin akwai su suna wannan haddan suna komai. Insha Allah lokacin da za mu dawo karatunmu na Ashifa, dan lokacin akwai dama, za mu ɗauki irin wannan tarihin don mu gane me ya faru a baya kuma me ke faruwa yanzu. Walau tarihi la qultu ma sha'a man sha'a.
Ba duk tarihi ba, kowa sai ya faɗa abin da ga dama kawai ya wuce. A lokacin da muke muku wannan magana, 'yan uwa musulmi, waɗannan gaɓoɓin kaf ɗinsu, duk wanda ke magana akan tafsiri da wai ya isa ya kaza ko ya isa ya kaza, wallahi ba shi a cikin wannan ƙasa. So da haka duk wanda yanzu zai zo magana akan tafsiri ko akan haddan Alƙur'ani, yana yi ne daga bayan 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 baya. Ba wai ana magana ne na shekara 100 ko 200 ba, a magana ne na shekara 1000. Akwai duk irin waɗannan abubuwan, kuma yana hannun malaman da ake kallon su malaman ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya. Muna fatan 'yan uwa da Allah a lura da irin wannan, komai a lura da shi, a riƙa tsaye da abu yadda ya tsaya, a riƙa kallon abu da kima da matsayin shi yadda ya kamata. Mu dai alhamdulillah, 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 mun gode wa Allah. Hanyar da muka samu iyayenmu, wanda su ma suka samu iyayensu, wanda su ma suka samu iyayensu, wanda su ma suka samu iyayensu, muna na kai.
Allah shi ƙara lafiya.
Hanyar malamanmu, yadda muka samu malamanmu, su ma malamanmu suka samu malamansu, su ma malaman suka samu malamansu, muna na akan wannan sarsana. Da yadda Allah ba za mu bar wannan tafarki a ce mun je mun kama wani shiriri ta a yanzu ba, da alfarman manzon Allah. Na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ban taɓa tunani cewa Alƙur'ani zai sauka a kan wai sha'ani ba. Ni dai abin da nake tunani, ƙila annabin nan ya je ya mafarki, ru'ya ya burɓin lahu biya, wanda Allah zai kuɓutar da ni da shi ba. Wa wallahi ma rama an bariha majalisi. Ta ce na rantse da Allah bai bar inda yake zaune ba, wala kharaja ahadun min ahlil baiti, ɗaya daga cikin ahlul baiti bai fita ba, ko ɗaya daga cikin ahlul baiti bai tashi daga inda yake ba, hatta anzalallahu alaihi wahyi, sai ga wahayi ya sauka.
Na'am.
Ku tuna lokacin da manzo Allah ya zo, ai yayi ta magana da ita. Wallahi ko kula shi ba ta yi ba. Sai mahaifiyarta ta ce, ke, annabin Allah na magana ba? Ce eh, annabin Allah ne yake magana, amma miji na ke magana. To mijinki, in mijinki ke annabi ne ba? Ce ƙwarai ko, mijina ne. Ta ce ban gane wannan magana ba. Ta ce ba zan amsa mishi ba, na ban ki magana da shi a matsayin annabi ba, amma yanzu na kawar mishi da kai, na ɗaga hanci na a matsayin mijina.
Na'am.
Za ku ka hana ta?
Na'am.
Sai ta kaucewa a babi, ce ke ki je, ta ce wa mahaifiyar, ke ki je ki mayar mishi da amsa, amma ni ba zan yi magana da shi ba. Ce to, sai ta yi wa mahaifin magana, yarinyar nan ga abin da ta ce ba, ga kuma manzo Allah. Sai ya taso da sauri, ce ke, annabi, sai na Abubakar.
Radiyallahu anhu.
Ce annabi fa ke magana. Ta ce baba, mijina ke magana. So haka ku bar shi, ni ba zan yi magana da shi ba, ba zan yi magana da shi ba sai Allah ya kuɓutar da ni. Amma a lokacin tana tsammani in manzo Allah ya koma gida ya yi bacci, a mafarki Allah ya kuɓutar da ita.
Na'am.
To bai tashi a gurin da yake ba, ko motsi bai yi ba, sai Allah ya kawo da aya.
Na'am.
Hatta anzalallahu wahya, sai da Allah ya saukar da wahayin shi, fa aka zo ma kana ya'khudhu min burha'i, sai irin abin da ke kama manzon Allah na irin sanyi, kamar yana jin sanyi da ɗan wani irin makyarkyata, sai ya kama shi. Da ya kama shi ya fara jin motsi, sai ta gano. Ina ce ma sadaka kuka kawo, kama kuna ta shaƙe ni. Saboda haka ba ka zama yanzu da ma ka zaɓe, sai kuma ga kawai sai zuba, sai ga Jibril ya saboda sha'anin da na Aisha.
Na'am.
Yanzu dan Allah ya kuwa, wanda Jibril ya taso ya zo saboda shi musamman, aka kawo aya ƙerariya, wanda aka ƙera ayan tun ba a ƙera duniya ba.
Gaske.
Aka tsara komai domin Alƙur'ani Allah ya gama tsara shi tun bai duniya ba da sammai da ƙasa ba. Ya tsara abin shi, ya ta kalmar kun fa yakun, wannan abin da zai faru an tsara zai faru, amma aje yadda za a gudanar da abin kafin ya faru.
Na'am.
Wannan mutumin abin wasa ne?
Na'am.
Wannan nananmu mai albarka Aisha, mutum in yi wasa da ita zai samu aljanna?
Radiyallahu anhu.
Sai dandanan sai muka ga fuskar manzo Allah ya canza, ya kama kamar rawa, kamar rawar sanyi. Hatta innahu yanhadiru minhu min al-jimal. Wallahi yadda ka san wani jimalul lu'ili, yadda ka san zaɓaɓɓen lu'ili min al-araqi na zuma, fi yawmi shita'i, a lokacin ranar sanyi. Rasulullah da wannan zufan ya yayi, manzon Allah ya dawo daidai. Wa huwa ya sai ya dariya. Wa kana awwal kalimatin takallama biha, farkon abin da zai faɗa, an ƙala sallallahu alaihi wasallam, sai ce: ya Aisha, ahmidillah, ki gode wa Allah, wa qad bariki Allah, Allah ya kuɓutar da ki. Wa qalat ummi, sai mahaifiyana ta ce: alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa qumi li rasulillah, wanda ki tayi ki je wajen manzon Allah. Lokacin ba a karanta ayar ba. Fa qultu, na Aisha ta ce: wallahi la aqumu ilayhi wa la ahmuduhu, wallahi ba zan je wajen shi ba, ko gode mishi ba zan yi ba. Wanda ya isa ya isa. Illa Allah, Allah kawai zan gode ma. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai manzo Allah da ya ji maganar ta sai ya dariya, sai ya ce: ai haka take, ba a shiga tsakaninta da Allah, haka take, takan yi mu wannan kuma Allah ya goyi bayan ta. Eh, isasshiya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala nan take faqara rasulullah, sai manzo Allah ya karanta: innal ladhina ja'u bil ifki usbatan min, wannan da suka zo da kirkiran ƙarya waɗansu yankin mutane. Sai wannan ayan ta sauko. Ila falamma anzalallahu hadha, yayin da Allah ya saukar da wannan fi bara'ati, wajen kubata ta, qala Abubakar Siddiq, sai Abubakar Siddiq wa kana yanfiqu ala al-mustahi, yana ci da abinci ga Mustahi. Dama na gaya muku ne, shi ya siyo shi, sai ya yanta shi, ya masa goma na arziki. Ibni Asasata li qarabatin minhu, don yana da karaba da shi. Wallahi la anfuqu ala al-mustahi. Sai ya ce: to tun da ku haka ne, ba zan ƙara ciyar da abinci wa Mustahi ba, ban ƙara ba shi ba shi abada. Ba da ma ƙara fi Aisha, saboda abin da yi wa matar manzon Allah. Kaga shi ba ya ƙi ne a matsayin Aisha ƴar shi ba. Sai ce tun da yawa matar manzon Allah wannan rashin arzikin, ba zan ƙara ci da shi ba abada. Fa anzalallahu. To da Allah kuma ya ji Abubakar ya wancan rantsuwan, sai Allah ya ce: a wala ya tal ulul fadl wasa'ati, ma'abota falala da yalwa su kuma kansu yawan abin da suke ciyarwa, min wasa'ati, ila akhir aya. Qala Abubakar, sai da Abubakar ya ce: bale wallahi inni la ahabbu an yaghfira Allah li, ala tuhibuna an yaghfira Allah lakum? Karshen kenan kuma ba ku san Allah ya muku gafara ne? Sai ya ce: kai, ina son Allah ya mun gafara, don haka zan koma in ci da shi. Farja al mustai, sai ya koma zuwa ga Musta allazi kayan da yajri alai, abin da ya kuɗi yake gudanar. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yas'alu Zainab bint Jahsh, yana tambayar Zainab bint Jahsh an amri. Fa qala: ya Zainab, wai Zainab, ma alimtu ma ra'aytu, wai wannan abin da ake gaya wa Aisha me yake faruwa? Fa qalat, ta ya rasulullah, amin nafsi wasa. In ji Zainab ta ce: ka gani nan, na tsara kunni na ban ji, na rufe ido na ban ganin komi, ni ba abin da na sani ga Aisha sai alheri. Wallahi ma alimtu alaiha illa khairan, ban san komai gare ta ba sai alheri. Qalat: wa hiya allati kanat tusami fasamma Allahu bil wara. To ita ne ta kurince, ta makance ga jin komai, sai Allah ya taimake ta aka ambace ta da alwara, tsantseni. Sai ta zama mata ne wacce take ita kuma mai tsantseni. Wala la yasabitu qultu shi ne ba dan mai lokacin da suka ji qultum ba su ce ma yakuna lana an natakallama bi hada. To fala la fala la alaikum, ba domin bayan Allah da ya gare ku bara maka da rama sa duniya a duniya wallahi ta da lahira, Muku tun a nan duniya, wallahi da Allah ya kawo azabun azim, azaba babba, in an je lahira kuma a ƙara ruwa da wata azaba. Iz talaqawna bi alsinatikum, yayin da kuka karɓi wannan magana kuke jefa da harsunan, wa taquluna, kuna faɗa, bi afwahikum, a bakunan kuma, laysa bi ilmu, abin da ba ku da sani, wa tasibuna wa hina, kuna tsammanin abu mai sauƙi da la isma fi, ba zunubi, wa inda la azim, a wajen Allah kuma abu ne mai girma. Wala wala iz hala iz sami'tum, dan me yayin da kuka ji, qultum, ku ce, ma yakuna lana an natakallama bi hadha, bai kamata mu magana da wannan ba, hadha bi hadha, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, hadha buhtan, wannan kirkiran ƙarya ne, azimun, babba, a ce Aisha ne za a same ta da wannan, wannan ba gaskiya ba. Ya'izukum Allah, Allah yana muku wa'azi, yana hane ku, an ta'udu, kar ku koma, li mislihi abadan, ga irin wannan har abada, in kuntum mu'minin, in dai kun yi imani. So da ka yi uwa musulmi, kamar yadda jiya farkon Suratul Nur ta ja kunnen mu, mu ci gaba da tsare bakin mu, mu ci gaba da tsare kunnen mu. Kar ka bari kunnen ka ya ji mummuna. In wani ya zo ya fara baka labarin ma mummunan abu, ka ce a'udhu billahi, dan Allah ba na san ji. In ya matsa da labarin, ka tashi. Saboda yanzu mafiya yawan abin da mutane suka fi yawo da shi shine munanan labaru akan mutanen kirki. Munanan labaru akan mutanen kirki. Shi mutumin ma da ba na kirki ba, in ka fara ba da labari ya yi kaza, dariya za a ce, to kuma dan wani sai ka ji an kawo da kai. Amma in mutumin kirki ne, sai a ce to a ƙara ma faɗa don aji, a tsaya a ƙira kunni don aji, don a nemi a ɓata mutunci shi. Don Allah, ‘yan uwa musulmi, ina ƙara jan hankalinmu, wallahi kar mu riƙa bibiyan matanmu da sharri. Kar mutum ya riƙa neman sai ya ga wani sharri daga iyalansa. Kar ka riƙa ƙira kunni kana son ka ji menene iyalinka ke ciki, ko menene ta ce, ko menene ta ambata. Don Allah, don Annabi, mu kau da kai, mu riƙa yi wa iyalanmu kyakkyawan zato. In muka tashi daga kan iyalanmu, mu riƙa yi wa dukkan muminai kyakkyawan zato. Zannu bil mu'minina khairan. Kullum in ka ji wani ya zo ya fara ce maka, na ji kaza, ka ji abu ba na kirki ba, ka ce don Allah ba na buƙata. To da Allah ma in ka buƙata aka gama baka labarin, da me ka ƙara? Ma ba zai kare ka da komai ba illa ɓaci tana sauran dukkan muminai, muminai zaton alkhairi. In mutum ya fara zuwa yana gaya maka munanan abubuwa, ai ya ji kaza ga wani, ko ya ji kaza ga wani, ko ya, don Allah, don Annabi, ka ce kai ba ka buƙatar ji. Yanzu kaga Zainab, kishiyar Nana Aisha. Ina fatan kun tuna da Zainab binti Jahsh. Matan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko ya aurawa baki ɗan dukuru ɗan Afirka, baƙin fata ɗan Afirka. Zainab, duk Qur'ani babu sunan wani sahabi sai Zainab. Annabi ya aura mishi ita. Shi ya zo yana wa manzon Allah maganar kamar da baya. Ya Rasulullah, na ga wata yarinya, ‘yar dangin ku ne, isasshiya ce. Kai, a ce dai kan waye gari na aure ta. Sai manzon Allah ya ce, na auren maka da ita. Annabi ya ce ya auren mar Zaidu da Zainab, Balarabiya isasshiya wacce ta ƙure a matsayi, Baƙuraishiya, jinin manzon Allah. Ɗan Afirka baƙar fata ya aure ta. Akwai dimokuraɗiyyar da ya wuce wannan? Akwai mai dimokuraɗiyya irin Annabi Muhammadu? Ya ɗau Balarabiya ya aurar da ita ga baƙar fata don a nuna muku addinin duk ɗaya ne. Ba wanda ya fi, inna akramakum indallahi atqakum wa akhshakum ila rabbi. Wanda ya fi tsoron, wanda ya fi girma a wajen Allah, wanda ya fi tsoron Allah. Amma ni na ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Mutumin Makka ya faɗa, mutumin Madina ya faɗa, mutumin Amerika ya faɗa, mutumin Nijar, Chad, ko ina duk sun faɗa, dukkan mu ɗaya. Amma menene zai kawo bambanci da fifiko tsakaninmu? Tsoron Allah. Ala inna fil jasadi mudghatan, idza salaha salaha jasadu kulli, wa idza fasada fasada jasadu kulli, ala mene? Wa hiya al-qalb. Zuciya ita ce turken da za ta baka matsayi da mukami fiye da kowa. Zuciya ita ce za ka lalace ka fi kowa lalacewa. In ta gyaru ka gyaru, in ta ɓaci ka ɓaci. Saboda haka yan uwa musulmi, lallai mu kula mu gyara zuciyarmu, mu ɗauki dukkan abubuwan da za mu ɗauka ya zama da daidai. Wallahi idan muka kiyaye harshen Mariƙa ta yadda da zarar za ka faɗi abu, to kar ka bari ya fito sai ka auna. Idan ka auna kafin ya fito, to za ka samu tsira. Amma in ka sake shi baka auna ba, to yanzu nan za a kama ka kuma a riƙe ka riƙon da ba za ka kuce ba. Mu yi wa kanmu faɗa, mu tsaya inda aka tsaye da mu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Tarbiyyar da muka samu tarbiyya ne lafiyayya. Dukkan mun nan muna ƙarƙashin jagoranci ne mai kyau, tarbiyya mai kyau wanda aka ɗora mu akai. To kar mu ɗaga ƙafar mu akan inda aka bar mu. Kar mu ɗage ƙafar mu akan inda aka bar mu, za mu samu wucewa lafiya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai mu kiyaye. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa bihi ilm. Kuna faɗa da bakunan ku abin da ba ku da ilimi, abin da baka san asalin shi baka je kana ta ba da labari. Kai wa tasu kuna wurin ina, kai kana ganin abin kamar mai sauƙi ne, ka ba da labari ka tashi, ko kawai an yi kaza, an yi kaza, ka yi kaza, kai kana ganin kamar an gama kenan. Ai ba a gama ba. Kana ba da labarin, mala'iku sun rubuta. Allah dama yana ce sannan za ka faɗi, ka faɗi, an rubuta. Wa huwa kana ganin mai sauƙi ne, ka yi magana ka ba da labari, a halin wa inda la azimu, a wajen Allah babban abu ne, babban abu ne. Ka je ka yi kasafi, Allah ya rubuta, ka zo ranar alkiyama a zo ana tuhumar ka da ka ba da labarin kaza, a wajen ina ka jiyo. Ila kuma irin labarin nan ne, wani da ya zo ya baka labarin abu guda ɗaya, kai kuma dan kana son ya ji kai masa kwaskwari ma, ka nemo tara ka ƙara, ka je majalisa, ka samo ɗaya ka kai 10 majalisa. Shi kuma wani a nan gurin ya ji 10 ka sai ya ƙara 90, shi kuma sai je watsa. Wani ya ji 100, shi kuma ya ƙara 900. Amma asali ne duk daga gurinka ne da ka jiyo ɗaya ka ƙara. Duk waɗancan ɗin, duk inda suka kai sai ka samu lada. Domin man sanna sanatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kaman sanna sanatan hasanatin kenan. So da ka kar ka yadda a wurin Allah, walaula iz sami'tumuhu. Me yasa da kaji ana ba da labarin wani mutumin kirki yayi kaza, limanin kai maza ka taɗiye maganar, kar ka bari ta yawa. To ba ku haka ba, sai kuka isar. To kuma isar wanda kuka yi, qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Sai ku ce kai, wannan ƙarya ne babba. Ya izukum Allah, Allah yana muku wa'azi, yana ƙara an taqulu li mislihi abadan, har abada kar ku koma kuna irin wannan. Da aka ce abadan, mu na can kar su yi, mu ma na yanzu kar mu yadda mu koma zuwa ga ƙirƙirar magana mu ɗora ma wanda bai yi ba. Abin da ya samu uwar mu'minin Aisha mummunan abu ne. To kar ka samar wa da matanka zargi, kar ka samar wa maƙotanka, kar ka samar wa duniya, kar ka yarda a ce wacce ta yi kaza ka je kana ɗaiɗaitawa, kana ƙara ba da labari. In kuntum mu'minin, in dai kun yarda ku mu'minin ne, to dan Allah jama'a mu kame bakin mu ga barin yaɗa gulman abu da mu sani ba. Yace zalika wa yubayyinu lakum al-ayati. Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana muku ayoyi, wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun gwani. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishata, wannan da suke son su daidaita alfasha, lil ladina amanu, ga wanda suka imani, lahum azabun alim, azaba mai radadi ya tabbata gare su duniya, a nan duniya, wallahi da lahira. Saboda haka duk mutumin da yake son ya daidaita alfasha, ya ji magana ya daidaita wanda ya yi kaza, musamman zina, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi azaba mai radadi ga masu yin kazafi ga wanda ba sani ba, duniya da lahira. Wala ya'lam, Allah ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. To ina ganin mu dan taba kaɗan da saura na ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu walaula fadlullahi alaikum, bayan wa duk goyon Allah na fara da madai gare ku. Ay al-usbatu, ya ku wannan masu daidaita sharri, wa rahmatu, da rahamarsa, wa anna Allah ra'ufun, Allah mai rangwame ne, rahim, mai jin kai. Ina tsammanin cikin wannan usbatu ɗin nan wanda Allah ya zazzage su nan yanzu, kila wanda kila bai samu tsira ba, Abdullahi dan Ubay, amma sauran gaba ɗaya sun tuba kuma Allah ya yafe musu. Sun tuba, Allah ya karɓi tubansu kuma ya yafe musu. Saboda haka ina fatan a lura, in ka ga wani abu ne cikin zaɓen manzo Allah ya yi abu, to ƙarshe daga baya an yafe mishi ya tuba, ayan ne tana nan ne kawai ana karanta.
Ci da shi ai yana cikin wanda suka daidaita magana, kuma Allah ya riga ya bi musu, sun tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi musu, amma ayar ta sauka da wancan tsinuwar. So da haka yanzu sun tuba, Allah ya bi musu, kai kuma yanzu ka zo a ƙarshen zamani, su da suka tuba ka koma kana irin aikin su, kaga ayar da kai za ta tashi. Tunda su ne sun tuba, kai kuma yanzu wani bai ji ba bai gani ba, ka je ka kafa mar magana. Ba da yan uwa, babban musiba yanzu a cikin al'ummar musulmi jita-jita. Mu kiyaye jita-jita, mu kiyaye jita-jita. Kuma a farkon zaman nan na ku kashe musamman ku kiyaye 'yan siyasa. Shi ɗan siyasa kullum abin da zai biya mar buƙata, komai mune shi, mafiya yawan su, ban ce duka ba, ban ce duka ba, mafiya yawa abin da zai kai su ga biyan buƙata Allah su kan fada a kai shi. Suna iya nemo malaman banza su yi musu aya, su yi musu hadisi, a ɗora ma wani a kafin shi, ko a ɗora ma wani a ce kaza kaza. In ka ji abin ka bibi ta nasu, to ƙarke su suna neman biyan buƙatar su ne, kai kuma ka je ka taya su. Duk wanda ya taya ɗan siyasa ɓarna, ko da ɗan siyasa buƙatar shi ya biya, ko da ma mai taya shi ma abin da yake so an bashi, wallahi ya zama sharran nasa mai yuzhibu dinahu li dunya ghairi. Saboda haka ku taka tsantsan, suka zo suna bayanin abinsu a siyasance, to ku bi su ta yadda za ku iya biyan buƙatar ku a addinance. In ya wuce gurin addinin ku, ƙyale su je su yi harkar su. Muna fatan yan uwa musulmi za mu kiyaye jita-jita. Jita-jita mummunan abu ne. Dan yanzu mutum za ka ji na ce Allah ya tsine mu wani, ai wani ya lalace, ai wani ya yi kaza, ai ya yi kaza. Idan ka zauna da shi bai sani ba, kila dai ma babban labarin kila ya gani a waya, kila an tura a waya wani ya yi kaza, kai da ka gani a kai kuma sai kai raki, ka latso kanka wutar jahannama, kana latsawa ka latso bala'i. Ku duba Annabi Suleiman. Annabi Suleiman dubu huda huda, tsuntsu ne mai albarka. Wa ya taɓa magana da shi a duniya ba Suleiman ba? Annabi Suleiman ne aka hore mar magana da tsuntsaye. Wata rana ba Annabi Suleiman ya fito irin da yamma ɗin nan, yana ɗan zaga yana tafiya a gari, sai ga huda huda a wani juji yana tsalle yana ɗan cin abin da sai Annabi Suleiman ya ce, "Huda huda, zo mana." Sai ya zo gaban shi sunkuya. Ka san yakan zo gaban Annabi Suleiman ya saki fuffuken shi ya aje kan shi ƙasa. Tawalu'a. Ya ce, "Annabi Allah, barka da fitowa." Ya ce, "Ka ga gurin nan akwai haɗari a gurin nan. Da za ka yarda da ka bi ni ka raka ni ka bar gurin nan, don ina gane maka wani haɗari." Sai ya ce, "Menene haɗarin?" Ya ce, "Ba ga tarko ba?" Ya ce, "Ha, wannan yaro ne annabin Allah, ai wawa ne kawai. Ai ina kallon shi ya zo ya kafa wai shi zai kama ni. Ina mar izgili ne, an jima nan zan gudu." Ya ce, "Huda huda, a dai a hankali." Ya ce, "A ba annabin Allah, ba wani abu, a dawo lafiya." Huda huda ya ci gaba da tsatsagan abinci. Annabi Suleiman ya dawo, sai ga huda huda cafke a hannun yaro. Ya ce, "Huda huda, ya aka yi?" Ce, "Bari kawai, za ja alƙadar amar basar." Annabin Allah, in kaddara ta zo sai ido ya makance. Ya ce, "To yau me ya faru?" Ya ce, "Ni dai ina ɗan tsallen, na ɗan tsintan abubuwa. Ashe yaro nan wayo mun da ya watsa sai wannan ina ta tsinta ido na ya rufe. Wata kuzubara na gani na tsinta a baki na kawai sai na ji tarko ya kama." Ya ce, "To kai da kake ganin ruwa a ƙarƙashin ƙasa za ka zo ka nuna mana mu haƙa mu ɗebo ruwa, me ya kai ka kuma rasa ganin tarko a saman juji?" Sai ce, "Iza ja alƙadar amal basar." In kaddara ta zo sai ido ya makance. Amma dai annabi Allah ɓace ran yaron nan ba kai wala yana zan. Dan yaron ya shaƙe shi sosai ba wasa. Ya samu buƙata. Sai Annabi Sulaiman ya kira yaron, ya ce, "Ya abokina, ya an yi kamu?" Ya ce, "Ai annabi Allah, lokacin da ka wuce daga tsuntsun da ya zo wajenka. To ni dai ban san abin da kuka yi ba. Amma ina ta Allah Allah kare bi ka, don na san na kusa kama." Ya ce, "Na gaya mushi ne cewa ga tarko na, sai ya ce wa ya ganka." Ya ce, "A gaban shi na kafa, sai na ga ya koma waje ɗaya na kakkau da kai, na ce a zan yi maganin ka. Ai ko ka ce, to yanzu menene labari? Ce, "Ya Rasulullahi, annabin Allah," ya ce, "dama ni zan je in sai da shi ne, ina da mahaifiyata kullum nake saya mata abinci. In na je na tarko na samu ɗan tsuntsaye sai in sayar, sai in saya mata abinci. Dama akwai wani wanda ya ce min yana son huda huda. To shi ne da na kai zan kai." Ya ce, "To amma dai yanzu baka gaya mishi ka samu ba ko?" Ya ce, "A yanzu ne zan je." "To kun yi ciniki a nawa ne?" Ya ce, "A kan dirhami 2." Sai ya ce, "To saboda mahaifiyarka ko ka sayar min da shi Mu dai cinikin huda-huda. Tukuna aka yi cinikin huda-huda dirhami 3. Annabi Suleiman ya ba yaro, ya ce ba zan karɓi sama da haƙƙina ba. In je in saya wa mahaifiya na abinci, ba za ta ci ba. So da haka ya karɓa ya je, don kullum in ya koma sai ta tambaye shi, ina ka samu kuɗin da za ka saya mun abinci? Yanzu ɗanka zai je, ya je kasuwa, ya je Legas, sai ya dawo. A za ta kuma da dariya ne. Ɗanka ya je Legas, sai ya dawo, yana dawo sai ya ce, kai, an dawo lafiya? Ya lafiya lau. Ka san ba za ma ka bari ya zo ba, kai ne za ka zo. Salamu alaikum mutanen gidan, dan bala'in zazzabuwa. Maimakon ka barin ma yaron ya zo, gidan za ka je. An dawo lafiya? Lafiya lau. Kai, madalla, madalla. To baba, tafiyar ta yi kyau, na biya ma kuɗin kujera. Za ka ce, kai, ina ka samu? Kai, ikon Allah ya ba ta yi rana. Ko? Za ka biya, kai baka san ma inda aka samu kuɗin ba. Me ya kaso, me ya samu, wallahu alam. Sai kuka kawai da murna. Da yawa yawa muna taya cin haram a lokacin da ba mu bincika ba. Sau da haka sai kawai yaro ya je kai wa mahaifiyarsa, ga abin da na samu, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani. Ya ce, mahaifiyar ta ce, to, a ina ka samu? Ya ce, kin ji, kin ji, ta yi dariya ta ce, amma in ban da kai ba, saboda uwarka na kwance, annabin Allah Sulaiman, annabin Allah Sulaiman kuma kawai ya zo. Annabin Allah Sulaiman, ai da sai ka ce ka bar mishi tsuntsun. Ya ce, na yi ƙoƙarin bar mishi yaƙi tun da na ambace ki, ya ce yana son ki ci abinci. Na yi ƙoƙarin ya saya da arha yaƙi, sai da ya bani daidai da haƙƙina. Amma baka ƙetare haƙƙinka ba, to Allah ya maka albarka. Amma ka je ka ce wa annabin Allah, yau na haƙura, ba zan ci abinci ba yau da gobe zan yi azumi. Wannan kuɗin da za a sai abinci, ni ya sarrafa shi wajen wata hidima wanda ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da Suleiman ya ji wannan, shi kuma da ya karɓa, shi ne ya je ya nemi dirhami 20, ya je ya gaishe ta, ya ce to ita ya ba ta albarkacin annabta. Kaga alhairi yakan haifar da alhairai. So da haka yan uwa, Suleiman ya sai huda-huda sannan ya sake shi. Don haka ko yanzu ka ga yaro ya kamo tsuntsu, ba wai za ka ce kai ba Allah sake shi. A kai ciniki, in kana son a sake shi kai ciniki, sai ka biya yaro sai ka saki tsuntsu. Ba laifi, amma dai ba yaro ya je ya kamo tarkon shi kuma ka ce a ka hana shi ba. Ko ba hana yara su kama tsuntsaye ba, amma su riƙa yin da yadda ya kamata. In ka je kama tsuntsu, ka rarrashe shi ka kama, ya fi ka kashe shi. Amma in ka ga zai tashi, to ka yi duk yadda za a yi. Ba don baiwar Allah na fadl ba, la akastum fi ma afadtum. So da haka duk irin waɗannan abubuwa suna na a jejjere, na Allah ya tura su a kulli shi. Na gyara. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya yi gida, Allah ya gafarta iyayen nata. Na'am.
Kawai ba an gaya mishi. Da farko muka riƙa ba da labari a irin kawai an Buhari ɗan aljannan nan. A ba da labari, a ba fiye da labarin da za ka ba a kan limamin garin ko alaramman gidan ko shehin garin. Na tsarki, tsarka, wankakke tas tas tas. To har yanzu. Yanzu kuma da yake labarin da muka bayar mun san ba gaskiya ba, sai kuma muka canza. Yanzu kuma sai mutum ya riƙa baka labarin illoli iri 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 wanda bai ji ba bai gani ba. Dan uwa, wallahi duk wanda Allah ya ba shugabanci ka tausaya mishi. Wannan Buhari ku tausaya masa. Wallahi a tausaya masa nauyin da ya ɗauka da inda ya kawo zuwa yanzu. A'a, a'a, ranka ne. Don Allah, don Annabi, a'a. Don Allah ka tashi. Ka dubi girman Sarki Mamman ka tashi. Don Allah, Allah ya ji kan Sarki Mamman, ka tashi naki. Ka fa tashi ko karatu ya tsaya. Halima ka zo ne? Ai mun riga mun sa kuma dan kai aka sa. Ai tun farkon karatu da shi kace baka yarda ba, kace mun hakura, amma yanzu mu mu yarda ba. Sarki ya zauna ba ku kabbara ba. Saboda haka Annabi Suleiman sai ya ce bai yarda da labarin da Huda-Huda ya bashi ba sai ya bincika. Sananzura a sadaqta am kunta minal kadhibin. Ko Allah ma. To amma kai kawai sai wani ya zo ya baka labari ka karɓa. Yanzu da farko an bamu labaruka mun karɓa. Yanzu da ƙarshe an zo an bamu labaruka mun karɓa. Yanzu kuma mun kawo ma matsayin mu na musulmi. Ba tausaya ma wannan mutumin da ya kawo wannan gaban a mulki za mu yi, kuma mun koma da mun yabe yanzu mun zo muna zagi. To yanzu kenan mun zama maƙaryata. Ai ya kamata mu ɗauki cewa nauyi ne irin na mulki Allah ya ɗora masa, ya kasa kai gaci yadda mu muke tsammani. Amma tunanin ya kai gaci, ai ba yanzu ana yaƙin basasa ne zai bar Najeriya. Waɗansu abubuwa ne da ya kasa yi, kuma sunan shi ɗan adam, dole ya kasa. Wanda ya ɗauka ma shi ma zai iya, ba wanda zai iya. Alƙur'ani ba aka turo wa manzon Allah. Amma sai da Allah ce inna sanulqi alayka qawlan mai, duk da girman manzon Allah aka ce zancen yana da nauyi, yana da nauyi, amma za mu taimake ku ɗauka. Ballantana ɗan adam ɗin da ba komai ba. Saboda haka mu daina yi wa shugabannin mu mummunan addu'a. Ko ba ka san shugaba a lokacin da zai hau, in ya zo, in ya hau ka ce to a sauka lafiya. Allah ya sa a sauka lafiya. Kar a ji zagi a bakin ka, kar a ji ɓatanci, jita jita. Wallahi sai mutum ya riƙa zauna ya fara baka labari, ka ce an yi da shi. To don Allah ƴan uwa mu kiyaye labari, bala'i ne. Wallahi labari akwai musiba a cikinsa sosai. Jita jita da yanzu muke fama da shi a Najeriya shi ya lalata mana komai. Saboda haka don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara al'amuran mu, mu dawo mu bibiyi abubuwa yadda za mu iya tafi da su gwargwadon iko. Allah ya dafa mana. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi kawace kawacen shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda ya bi kawace kawacen shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha. Shi shaytan kullum yana umurni ne da alfasha. Umurni ba, shaytan bai taɓa maka umurni da kyauta ba. Da an ce ka bayar domin Allah, sai shaytan ya fara tuna maka waɗansu abubuwa, so yake raba ka da wannan abu. Da zarar matarka ta Abin da kuke faɗi alimu, masani bima qasadtum, abin da kuka yi. Shi Allah ba sai ka aikata zai sani ba, abin da ka nufa kawai Allah Tabaraka wa ta'ala zai gane abin da ka nufa, zai kuma san ka nufa, zai kuma rubuta maka in aikin alheri. Ka ga masallaci an gyara tsaf, sai zuciyarka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina ma ni ne na mallaki dukiyar da na gina wannan masallaci. Kuma da kyakkyawan ƙarfin niyya, wallahi alƙiyama ta zai sai ga ka kawai da masallacin a gine. Ko kana da wani mutum mai kuɗi mai wadata, sai ka je ka ba shi shawara, mai gida ya kamata mu sai tabarmi a kai masallaci kaza, ko kuma mu sai fenti a je a yi wa masallaci kaza, sai ya yarda, sai aka saya aka kai, ko mu saya mu kai wurin zama kaza, sai ya yarda aka je aka yi fenti. Mai gida zai samu lada ya cikakke, kai ma za ka samu lada kamar na mai gida. Addalu alal khairi ka fa'iliha. Amma kana da mai gida sai to ni wani ne ya zo nan ɗazuwa ne ya dame ni, wai za a yi kaza kaza, wai masallacin kai rabu da shi da Allah, in ka fita irin nasu mai gida, wallahi in ka fita wannan wahala ne, dan iska ne. Ba nan na ma na same shi na zagin ka ba a guri kaza, ya ce ba shi za nake jiran zuwan ka, ka ci ubanka kuwa. Ka hana ko ka hana a aikata alkhairi, yadda ka hana a aikata alkhairi haka Allah zai hana ka shiga cikin ni'imarsa. In kai umarnin alkhairi, alkhairi ya same ka. In kai umarnin sharri, sharri ya zo ya same ka. Lallai ne banda Allah Tabaraka wa ta'ala ba, da ɗayan mu wallahi bai samu tsarki ba. Walau la fadlullahi alaikum ma zaka min ahadin minkum walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne mai gani. Wallahi in ka shawarci wani mutum ya gina masallaci, wallahi za a bashi ladan ya gina masallacin, kai ma da kai shawarar a yi za a baka ladan. In wani mutum ya zo ya shawara zai aikin alheri, ka ƙarfafa shi ya je ya yi, zai samu lada, kai ma za ka samu lada. In wani mutum ya baka shawara zai yi alheri ko zai taimaki ɗan uwan shi ko zai kaza, don akwai ma wanda suke jira, ina son in ma ɗan uwana wani kaza dan yana fama da wahala, yar motar nan dai ina son in bar mishi wannan. Ai in ka bar mishi ma a banza za ta lalace ya dawo wajen ka. Kar ka bar mishi, gara ka bari kullum ya riƙe zuwa yana karɓa, ubanka za ka ci. Wallahi tun da ka hana shi aikin zumunci na ƴan uwa, daga wannan rana Allah ba zai ƙara karɓar aikin ka ba, ko a Madina kake sallah kullum, ko a Madina kake sallah kullum. Wallahi in ka ga mutum ya ce zan dan ba wani kaza, to wani da yake wanka ko kuma a wani da yake kaninka, ai ni wallahi na ɗauka ma wancan babban mota za ka ba shi, ka ji ka kuma in na bashi wancan, to in ka bashi sai me? Dan ƴar wannan wallahi kama bashi babban ne, a na ki dai karaman dai zan bai ka bashi babban, ka matsa mishi maza maza, to ka ce to tun da karaman ne maza ka bashi. Wani ma fa sai an bashi su ɗan iya ɗan ma'abba, sai an gama komai matsiyaci sai ya zo ya warga. Ya kusa da kullum ya gangan shi a jejjere. Yan uwa, wanda duk Allah ya hore ma wani abu, wallahi ka taimaki yan uwanka, wallahi ka taimaki yan uwanka, ka taimaki makota. In ka bar wannan da zaka ba shi ne naka. In ka bari ka mutu, wanda ka bari duk bala'i ne. Karke sai ka mutu kawai ɗaya daga cikin matanka wannan ƴan lokutan da ka gina ta kai kyau, wani ɗan iska ya aure ta su zo su taɓa ta ka a dukiyar. Akwai mai hana ta? Ba mai hana ta. Ƙaton banza ya tara ya tafi lahira. Ana can ana tambayar ka baka ba ƴan uwanka ba, kila zakka ma baka fitar da kyau ba, alherin da ya kamata kai baka yi ba. Ka zo ka mutu ka bari an raba an ba mata ta auro wani ya zo ya ciye shi a cikin dukiyarka. In ya gama cinyewa ya rikita komai da matan naka da 'ya'yan da ka bari ya kore su. So nawa aka yi wannan? So naka don Allah duk wanda ke kusa da wani mai wani abu, in ya yi shawarar yin abu ka ƙarfafa shi. In ka ga zai bari ka matsa mishi, ka ce lallai kai kar ka fasa, kar ka fasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi zuciyar. Ɗan kwamitin nan ba, amma yanzu kusan zan bari mu ƙyale. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin kaddarawarsa nuna mana wannan rana mai albarka. In mun duba za mu ga kamar jiya aka buɗe tafsir, gashi kuma yau ana rufewa, sai Allah ya kai mu ga mai tsawon kwana. To a madadin kwamitin itikafi gaba ɗaya muna miƙa sako rana musamman ga shehi wanda kullum
Wanda muke a gidan alarma cikin wasa'atin da yalwa an yi ulil qurba, ya zama sun daina ba ma abota zumunci wal masakin da miskinai wal muhajirin da muhajirai Fi sabilillah, abin da suke ba da fi sabilillah. Allah ya ce kar masu wadata su yi rowa. To kaga ana yi da Abubakar, mu ana da yi da mu gaba ɗaya mu ko sai ya zo daidai an nemi gudunmawa. To kaga wala ya tari kar ku yi rowa. Wasa min an yuti ulul qurba wal masakin wal muhajirin. Nazal wannan aya ta sauka biya Abubakar ga Abubakar Siddiq. Alafa ya rantse Allah ya bi alal mustahi, ba zai ci da mustahi ba. Wa ibn khalati, dan kariyarsa, dan kanuwar mahaifiyarsa, miskinin talaka, muhajiran kuma daga Makka aka taso da shi, badariyan kuma ya je yaƙin Badar. Nan ma kara fil yayin da ya shiga cikin kirkira, ba da an kana yanzu kwalai bayan da ce da shi wanda su min sahabati da mutane na sahabai, aqimu la yatasaddaquna ala man takallama minhu wala aku ilan wala yasfu ku kauda kai. Ala tibuna an yaghfira Allahu lakum? Wai ba ku san Allah ya muku gafara ne? Muna so. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin kai. To shine nan ba da zalika, bayan wannan ta bai tuba wa ila Abubakar, shi mun sai ya tuba ya zo wajen Sayyidina Abubakar wa ataba da yarin chatari wa qala, ya ce inna ma kunta aghsha majalisa Hassan, ni da ma ina zuwa wajen aka faɗi maganar ai kayi dariya. Wa sharaka fi ma qila, an yi tarayya biya ne. To zan za ku gurbin biya ne da mai girma sarki na maka barka da isuwa, barka da isuwa. Mai biya ne, barka da shi na wa mata ne jiri da wuye yake wa mahaifinsa abin da yake bashi banda bakati. Su fa sabon Annabi Muhammadu, kowaye kowaye ya taɓa manzon Allah, kowaye, ko uba ko uwa, komai girman ka a wajen su, in ka taɓa manzon Allah kullum ba su ba kai ba kai ba shi za na nace da wannan magana biya kuri da yake kusan yau ne ma zama na ƙarfi ina nacewa. Wallahi gwamnatin Kano in tana son zaman lafiya ta kamo yaran da ta hukunta su. Billahi allazi la ilaha illa in ba a hukunta su ba, in ta gama lafiya Allah ya ne ba za ta gama lafiya. Alhamdulillah, Kauran Bauchi ya dan motsa, amma Kaura muna kira da babban murya, idan kana son ka gama mulkin nan lafiya kuma kai kyakkyawan ƙarke, dama girmama Annabi ko ya goyi bayan ƙarya, ai shi ma matsiyaci ne ko? Duk mutumin da ya goyi bayan a cewa ta tafi daidai, to babu shakka hukunta mutanen da suka yi wa Annabi tijara. Kowa ya ji, kowa ya ji, har wanda yake ba ya ce tun da wannan magana. A yanzu daga baya mun gane wahabiyawa da suke da ɗan dama dama, wanda suka dawo suna masu goyi bayan wannan abu ba goyon bayan ne ya sassauta fushin Allah suka ɗauke mana. A maimakon mu tashi mu zanga-zanga, mu rigima, mu mutu, dan abin da ya kamata mu yi kenan. Da aka taɓa manzon Allah, ya kamata mu mutu akan manzon Allah, mu fito fili duk duniya kowa ya nuna bai yi ba. To amma da suka yi magana sai muka ce to sun ɗauke mana, sun ɗauke mana, bari mu tsaya mu ga yadda za a yi. To lallai ne gwamnatin Kano a ɗan raguwar tenuwar ki daidai yanzu ki yi abin da ya kamata ki na nuna fushi akan wanda suka taɓa manzon Allah. An yi bidiyo na kan mulkin bakiyo, ai ga na Madina, ai kaza kaza. Ko kana ina ne, ko kana ina ne, ba inda za ka tsere. Wanda ya zaki manzon Allah yana tserewa ne? Kowa je ina ne sai an kamo shi. Kuma muna ƙara
Son ka gama mulkin nan lafiya kuma kai kyakkyawan ƙarshe, dama girmama Annabi kai tun kana ministan Abuja Allah ya maka wannan karamci. Kamar ministan Abuja ka zo kai gwamnan jihar Bauchi. Yanzu gashi Allah ya ƙara baka dama, to gwada ka aka yi, shin Annabi na da daraja a wajen ka ko bai da shi? Idan dai Annabi na da daraja a wajen ka, ka kama Idi ka hukunta shi da duk wanda ke goyon bayan su. Wanda ke ya goyi bayan ƙarya, ai shi ma matsiyaci ne ko? Duk mutumin da ya goyi bayan a cewa Annabi ba komai ne ba, to Allah da sai ya mutu ba komai ne shi ba. In dai gwamnatin kuna son ta ɗore ta tafi daidai, to babu shakka ku hukunta mutanen da suka yi wa Annabi tijara. Kowa ya ji, kowa ya ji, har wanda yake ba wahabi ya ce tun da wannan magana. A yanzu daga baya mun gane wahabiyawa da suke da ɗan dama dama, wanda suka dawo suna ba su goyi bayan wannan abu ba. Goyon bayan barna barna ne. Kuma wallahi wallahi Kaura, ka girmama waɗannan samarin nan namu, ga sunan a gabanka, ka girmama su. Shek Burhanuddin, Shek Nasiru, Shek Ado Musa, Shek Abdul Fatai, Sheikh Junaidu da sauran waɗannan team ɗin nasu, wallahi masoyan ku ne, masoyan Allah ne, masoyan Najeriya ne. Don wannan kalmar za ta iya tarwatsa Najeriya wallahi. Domin ba duk maganar da suka yi ne ya sassauta fushin Allah. Suka ɗauke mana, a maimakon mu tashi mu zanga-zanga, mu rigima, mu mutu. Dan abin da ya kamata mu yi kenan. Da aka taɓa manzon Allah, ya kamata mu mutu akan manzon Allah. Mu fito fili duk duniya kowa ya nuna bai yi ba. To amma da suka yi magana sai muka ce to sun ɗauke mana. Sun ɗauke mana, bari mu tsaya mu ga yadda za a yi. To lallai ne gwamnatin Kano a ɗan raguwar tenuwar ki daidai yanzu, ki yi abin da ya kamata ki na nuna fushi akan wanda suka taɓa manzon Allah. An yi bidiyo na bogin bagilo, ai ga ni a Madina, ai kaza kaza. Ko kana ina ne ma, ko kana ina ne, ba inda za ka tsere wanda ya zagi manzon Allah yana tserewa. Kowa je ina ne sai an kamo shi. Kuma muna ƙara cewa Allah ya tsine musu. Wanda ma ya yarda da abin da suka yi, Allah ya tsine musu. Allah ya karya su alfarmar Muhammadu Rasulullah. Muna tawassuli da wannan zaman wanda muka fara shi tun 27 ga watan Sha'aban. Yau 28 ga watan Sha'aban muna kulle zaman. Duk alhairan da ke ciki Allah ya sa da su shin waɗannan samari namu na Bauchi da shi. Duk abin da yake ba daidai ba Allah ka yafe mana. Allah da bakunan bayan Allah wanda suka azumci wannan wata, Allah ka karye duk makiya Annabi Muhammad. Kamar ban ji ba. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Wallahi ba za mu fasa wannan ba, muna tsaye dai za mu ga ƙarshen abu. In an yi abin da ya kamata shi kenan, idan ba a yi ba muna da za mu haƙura da rayuwar, tunda ai dama za mu mutu dole. To a kan mu mutu a banza kawai a ɗaki ba, gara mu mutu a wajen kare matsayin manzo Allah. In an ƙyale waɗannan ƴan iska, ba a Bauchi abin ya faru ba. Waɗannan yaran suka je maganar da Baffa Hotoro ya yi ya ma fi na Idin Bauchi. Wallahi ya fi. Ko yanzu ka kalli fuskar Idi, ai kai ka san ya koma Idi.
Ya lalace.
Ya lalace. Ai lalacewa tukuna, tunda har yanzu ya ce bai yi nadama akan abin da ya faɗa ba, baya regret.
Allah la'ance shi.
La ilaha illallah. Sadaka Sayyidina Abubakar da ya ji wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadl was-sa'ati, kar ma abota falala da yalwa su daina ciyarwa. Da ya rantse ba zai ƙara ci da Mustahi ba, ya rantse ba zai ƙara ci da wani babansa ba, da wani baffansa, duk ba zai ci da su ba. Sai Allah ya ce a kar ku yi haka, ku ci da su. To shine mai wannan ya cewa wa shara ƙarfi ma kila wa kafara an yaminihi, sai ya kafara da rantsuwan da yi latifata. Akwai wata yar wasiƙa fa wa qala Ibn al-Maqar, wanda Ibn al-Maqar sha'iri ne, a sha'iri ne, Ibn al-Muqar sha'iri ne. Da zai dawo yanzu da ya shiga ƙungiyar mu ta Alfailatul Tijjaniya Shu'ara'un Nabi. Bari ka ji baitocin da ya kawo akan wannan abu. In Allah da yan Alfailatul Tijjaniya za ku same ta a hannunsu. La taqna adatul birri wala taj'al iqabal mar'i fi rizqihi, fa inna amra al-ifki min Mustahin yahudu ala qadar an-najmi min ufqihi, wa qad jara minhu alladhi qad jara wa utiba as-siddiq fi haqqihi. Ibn al-Muqar ya ce la taqna adatul birri, kar ka yanke aiki na alheri, wala taj'al iqabal mar'i fi rizqihi, kar ka sanya hukumar mutum a arzikinsa. Idan mutum ya maka laifi kana ba shi wani abu na abinci, to ka nemi wani hanya na azabtar da shi, amma kar ka hana shi abinci. Ka nemi wata hanya. Amma in Allah ya yi wa ko ya yi wa Annabi Muhammadu, fit ka yanke igiyar ɗan banza, kar ka ƙara ba shi. Fa inna amral ifki, al'amarin ƙirƙiran ƙarya da aka ɗora wa uwar muminai Nana Aisha, min Mustahi, wanda Mustahi ya shiga, shi fa Mustahi ya je gurin ne, gurin da ake abin da ya je ya zauna. Da aka faɗi cewa ai ga abin da ya faru tsakanin wani babban sahabi da Nana Aisha, sai ya dariya. Wannan kawai ya shi bai faɗi komai ba, amma sai ya shiga cikin laifin. Ya huɗu ƙadarin najmi min ufqihi, yana kusa da ya sauke darajar girgije daga sama. Abin da ya kai ga girgije ya faɗo sama, girman zunubi. Wa qad jara minhu allazi qad jara wa utiba as-siddiq fi haqqihi.
Wa qad jara minhu alladhi qad jara, abin da ya gudana ya gudana. Wa utiba siddiqa, an zargi Abubakar Siddiqa fi haƙƙi, a haƙƙinsa, dan ya daina bashi abinci. A fakata bai ilai walidu, sai walidinsa shi ma sai rubuta wasiƙa. Wa qad yamna'u al-mudarr min maitatin idza asafi sayrihi fi durqihi li'annahu yaqwa ala tawbatin tujibu isalan ila rizqihi. Mahaifin sai na Abubakar ya rubuta wasiƙa, ya ce ya ba ɗana mai albarka, kada ya zo murmur min mai tati, ai mutumin da yake kan tafiya ya buƙaci yunwa za ta kashe shi, an ce ya ci mushe ko? To amma an ce ai kar ya ci mushe in tafiyar na saban Allah ne. Idan tafiyar na saban Allah ne, ko zai mutu sai dai ya mutu, ya je ya mutu ba kar ya ci mushe. Li'annahu yaqwa ala tawbatin, domin hana shi abinci zai karfafe shi ya samu tuba. Tujib isa da ila rizqi, wanda zai wajabtar da saduwa zuwa ga arzikinsa. Law lam yatim mustayin min zambihi ma utiba siddiqa bi haqqihi. Law lam yatim mustayin, ai da mustai bai tuba ba, min zambihi, daga laifin da yayi na shiga wancan rigima, ma utiba siddiqa bi haqqihi, da Allah bai faɗakar da Abubakar Siddiqa ya koma ya bashi abinci ba. Alhamdulillah.
Allah shi kara maka lafiya.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah ya maimaita mana a farkon Muhammadu Rasulullah. Mun tsaya ne da wannan kissa daidai nan, kuma muka ɗan matso don a gano cewa taɓan mutanen Allah, Allah ba ya barin a zauna lafiya. Wanda suka zargi na Aisha tun a wancan karo, an ja kunninsu, sun tuba mafiya yawansu, sai dai Musailamatul Kazzab ne ake ganin ya mutu a haka. Duka sun tuba, an yafe musu. To yanzu duk ƙungiyar da take zagin na Aisha, kai ka je ka bita? Ga dai yadda aka yi wa masu zagin ta. Dan saurayi, ka je ka bi inda ake zagin na Aisha? Ka je ka zagi, ka bi inda ake zagin Sayyidina Abubakar? Ka je ka bi inda ake zagin Sayyidina Umar? Yanzu don Allah, gurin da ake zagin na Aisha an ce kar mu je saboda matar wane ne? Annabi Muhammad. Girman manzon Allah ya bata girma ko? An ce kar mu yarda da masu zagin Sayyidina Abubakar, dan mai zagin Sayyidina Abubakar dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne? Mai zagin Sayyidina Abubakar, mai zagin Sayyidina Umar, mai zagin Sayyidina Usman, mai zagin Sayyidina Ali, waɗannan za su shiga aljanna saboda dalilin darajar wa? Allah, ku gaya mun ko mai zagin annabi. Gaya mun ko wanda ya tashi ya gaya wa annabi mummunan magana. Shi kuma ai kaga shakundum kenan a wutar jahannama. So da haka idan masu zagin wanda suka samu daraja a gefen manzon Allah ba su tsira ba, ya kuma masu zagin annabi? Waɗannan mutanen da suka taɓa darajar manzon Allah, ina tabbatar muku ba, wai su kullum abin da suke ƙoƙari su kare darajar sahabbai, suna ɗaga darajar sahabbai, suna kare darajar sahabbai, amma ba ruwansu da darajar manzon Allah. A cikinsu ne fa wani ya ce wanda suke zagin sayyidina Abubakar da wanda suke zagin Sayyidina Umar da masu zagin Sayyidina Usman, in suka matsa da zagin su, to kai ma ka ɗan hari, ka ɗan alhancin falsafanci, ka tsine wa Sayyidina Ali, ka ce Sayyidina Ali yana taƙiya, Sayyidina Ali munafiki ne. Haka ɗaya daga cikin su ya faɗa. Wani abun ko ya je kullum kowa. Yanzu waɗannan mutane da Allah mai abin ɗauka a tafiya tare da su. Amma ni muna jan hankalin, muna jan hankalin duniya. Lallai gaya wa manzon Allah mummunan magana wallahi taɓo rigima ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Lallai mu muna
Yana cewa wani addu'a ne ake yi yayin fitar da zakar da kai?
Wani addu'a ne ake yayin fitar da zakar da kai? Alhamdulillah, na gode masa da Allah. Jama'a, kowa ya ƙoƙari ya zakatul fitri. Zakatul fitri farala Rasulullah. Annabi ya ce farali ne akan dukkan babba da yaro, mace da namiji. Farali ne a zakatul fitri akan kowa. Duk wanda yake da shi ya ƙoƙari ya fitar. Wanda bai da shi, aka fitar aka kawo mishi, to shi ma sai ya amfani da abin da aka kawo mishi ya fitar. Wata tambaya mai ban dariya, bari na ta wai idan an kawo maka, kai ba kama da abin da za ka yi abincin sallah, ba ka da komai, sai ga wani ya ci da ya kawo maka, to abincin sallah za ka yi kofi da kai, da Allah ka yi da kai. Wani ka jira da irin da za a yi ko mara abincin sallah ka je ka yi, amma ka yi da kai ya bi maka.
Domin ita aba ce wacce take da lokaci kuma tana shirya. Idan ka zo fitar da zakatul fitri, a Imamu Shafi'i ya ce duk wanda zai zakatul fitri ya kalmar shahada su uku, sai ya istighfari sai uku, ya salatin Annabi Muhammadu su uku. Ne kuma nace kai salatul fati su uku, sai kai addu'a: Allah, gashi zan fitar da wannan zakatul fitri, na gode da ka bani abin fitarwa. Allah, ina roƙon kai mu wadata a tsawon wannan shekara. Allah, ka raba mu da bashi a tsawon wannan shekara. Allah, gidan nan nawa da ƙyar nake kokuwa da shi yana ciwa, albarkan wannan abin da zan yi, ka kawo mu wadata a cikin gidan. Shi kenan, sai ka fita. Na. Amin.
Mutum ne yana rubuta Qur'ani.
Eh.
Sai ya ga wani farin ruwa na fita a gabansa.
Eh.
Sai ya je sarki ya dawo ya ci gaba da gani, ya je yi wanka.
Eh.
Sai ya ci gaba da gani, ya zai yi?
Yana da mata? To, ka ji aiki. Yadda zai yi, idan ba azumi ne ba, ya nemi kanwa ya sha. In ya nemi kanwa ya sha, ya je ta tsarki dai yana dawowa. In ya ga bai tsaya ba, gobe ya kama azumi, in Allah da zai tsaya.
Idan da azumi a bakin sa ya?
Idan da azumi a kan shi, ya ci gaba da yin tsarki kawai, ba wai azumin shi ba zai ɓaci ba, tunda ba ya tabbatar cewa mani ba ne. Mai yiwa wadi, mai yiwa wadi ko bai ɓata azumi ba, abin da ya shafi azumin sa. Amma dai da ana yi riƙa shan kanwa kuma ya riƙa azumi fa zai ka bai samu fa inda hu jawo.
Wanda yana cewa wani alamu ne yake gane da mutumin da ya tubar ma Allah, Allah ya karɓi tubansa?
Alamun da ake gane wanda ya tuba wa Allah kuma Allah ya karɓi tubansa, za ka ga yana kula da sallah akan lokaci, za a ga yana yawan istighfar, yana yawan salati, yana yawan la ilaha illallah. Za a ga baya yawan hira da mutane. Duk inda ake alheri, ake alheri, za a ga shi a gurin. To wannan shine alamun khalifa, shine babban khalifa. Don haka alamun da manzo Allah ya rubuta kenan.
Wanda yana cewa shin da akwai wani hadisi ne da ya magana akan idan mutum ya yi sallar idi ba sai ya je ya yi sallar juma'a ba?
Wato abin da ke faruwa, kai ko wahabi, Allah ka raba mu da wahabiyanci. Ko za ku yi? Allah ka raba mu da wahabiyanci. Ai wahabiyanci bala'i. Wato abin da ya faru, an yi wani idi ne ranar juma'a. Da aka yi idi ranar juma'a, aka tashi, sai mutanen ƙauye suka ce, to ya Rasulullahi, mu za mu koma gida, ya maganar juma'a? Sai ya ce, to ai tun da yanzu kun taso daga ƙauye kun zo idi, kuma yanzu za ku koma, ba sai kun dawo ba, ba sai kun dawo ba. Sai suka tafi gida, ba su dawo ba. Da azahar sai suka yi azahar ɗinsu. Wannan hadisin ne suka lankwasa shi. Idin Bauchi akwai abin da aka yi, wannan matsiyacin mai ce ga kashi da maulidi, duk shi ne da wannan. So da haka sai ba da fatawan cewa in dai an yi idi ranar juma'a, to ba za a yi juma'a ba, ba za a yi azahar. Da juma'an da azahar ɗin duk su suka na babu wani hadisi da ya tabbatar da haka. Ai a wannan ɗin da su suka tafi kuma, ai annabi ya fito ya jagoranci sallar juma'a. Annabi ya fito ya jagoranci sallar juma'a. So da haka babu wani gurin, ba wani hadisin da aka ce a in an yi idi kar ku yi juma'a ranar juma'a, to a ranar kar ku yi sallar juma'a kai ku azhar, babu, babu, sam sam babu.
Sai wanda yake cewa macen da ta ga jini tsawon kwana 4, sai ya ɗauke, ta yi wanka, sai ya ƙara dawo mata kwana 2, sannan sai ya ɗauke, sai daga baya ta zo ɗigo ya ɗigo, to ya abin yake?
To darduman da kace a baka, ga yana na baka. Darduman da hajiya ta kawo wa mahaifiyar su Alhaji Garba rayuwa ta bamu, to gashi nan na baka ɗaya, na ba mai hoto ɗaya, na ba Malam Uzair ɗaya. Ni na Allah ya kawo mu. Malam Uzair, ka ga naka? To shi ke a ba irin zaki yara ba, an baka naka. Eh, saboda haka duk ko an yi idi ranar juma'a, za a yi juma'a. Wanda bai samu wani larura yana shi zai yi azahar. Duk wanda ya ce ba a juma'a ba a azahar, wannan yana nema ya lalata rayuwar mutane a addinance ne. Na mu je gaba.
Na mai tambaya na gaba yana cewa mace ne ta ga jini tsawon kwana
Ok, to matar da ta ga jini kwana 4 kuma ta samu kwana 6 take, da ta yi kwana 4 sai ya tsaya ko? Sai ta yi tsarki, sai kuma ya dawo, sai ya ƙara yin kwana 2. To dama da ya dawo za ta ƙara saurare shi kwana 4 ne. Da ya dawo, duk halin da mace take, in tana kwana 6, in jini ya ɗauke, in ya dawo, to sai ta saurari kwana 6 kuma.
Ta ba shi kwana 6. In ya ƙara kwana 6, to a nan ta yi wanka, ta yi sallah, mijinta ya sadu da ita, jinin na zuba, ya zama istihara. Kar a ce sai ta yi kwana 12. A'a, da kwana 12 take yi sai kuma jinin ya ɗauke, to babu wani intizarin da za ta yi, kawai za ta yi wanka ne ta yi sallah. Duk yadda take yi, duk kwanakin da take yi, in jini ya ɗauke ya dawo, to yawan wannan kwanakin ne za ta saurare shi. Idan ya wuce wannan kwanakin na biyu da ta ɗauka na saurare, ta yi wanka, ta sallah, ta nemi magani, ba sai ta ƙetare kwana 12 ba. Magana sai ta ƙetare kwana 12, in dama tana 12 sai kuma ya ƙetare 12, to wannan ta yi wanka, ta yi sallah, ta nemi magani. Ina fata an fahimta.
Wannan yana cewa mutum ne yana da ɗan Sai Allah ya yi masa rasuwa.
Amin da Rasulullah.
Ana bin sa bashin azumi.
Na.
Uwan za su biya masa ko kuma ba su?
To shi ma wannan masala rigima ne da shi, mutane suna ta ba da fatoyi wanda akwai idan mutum misali an fara azumin nan da shi sai ya rasu, ya yi waɗansu bai waɗansu ba, ƙila ma ko ɗaya bai yi ba. To idan ya rasu, fatawan da ake wasu suke ba da a kunni na taɓa jin fatawa kuma gurguwar fatawa ne, ba a rama wa mutum azumin farali. Man kana minkum marilan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wanda yake ciwo ko ya tafiya, to in ya tashi ya ƙididdiga a wani watan ne ya biya kawai. In bai samu warkewa ba sai ya rasu, Allah ya yafe shi. Amma idan mutum yana da azumi na kafara, kana da azumin kafara sai baka biya ba, sai mutuwa ta zo, to ƴan uwanka za su raba wannan azumin su biya maka. Azumin kafara akan mutum bai yi bai mutu, ƴan uwan shi za su yi. Amma azumin farali da sallah da sauran ibada, mutum in ya mutu, to in ka ce a rama mishi azumin da bai ba, to sallar da bai ba ba. Wannan farali ne ba a biya wa mutum. Abin da ake biya azumin kafara. Malamai sun yi maganganu, za a ga in ka je ka duba wani shari na Dardiri, za a ga maganganun da malamai suka yi akan wannan. Amma mahaɗa ita ce azumin farali ba a biya mutum, Allah ya yafe mishi. Inda dama ka biya, in babu dama to ai babu dama, shi kenan an yafe maka. Amma idan ana maka azumin kafara, to ƴan uwanka za su rarraba su biya maka. Wallahu a'lam.
Wannan yana cewa mutum ne yana azumi sai ya shafa mustaleta a leɓensa haka, ya azumin sa?
Na. To shafa mustaleta a leɓe kuskure ne, domin mustaleta yana da zati a jiki. Inda matsala yake, azumin shi na nan, amma in ya ji shi a makogoro, to shine matsala ya samu, zai kara yi babu kafara. Za ka iya fesa turare na ruwa, amma ba za ka sa turare na mai hayaki ba. Shafa mai da sauransu duk za ka yi, amma kar ka yi abin da za ka ji motsin shi a makogoron ka. Wallahu a'lam.
Yana cewa yaya hukuncin mutumin da yake ɗan ɗariƙa amma kuma yana zagin ɗan Tijjaniya, yana zagin ɗan Ƙadiriya?
A to ai ba ma wai ɗan Tijaniya ya zagi ɗan Ƙadiriya, ɗan Tijaniya ko ɗan Izala ba ce ka zaga ba. Ina ruwanka da shi? Shi in ya zage ka, ka bar shi, dama shi ai littafin shi kenan. Eh, bismillah, littafin kun ci kutu an samu. Amma ko ɗan Izala ba ce ka zaga ba, ina ruwanka da shi? Lakum dinukum. Kai ta kanka mana, kai kana da garanti ne kai ma ka shiga. Ba ko shi ba a ce kaza ba ruwanka. La tumari jahilan fata ta abamu ma alayka atbu batu ta ba mu lam shirki jahili. Ya ce almajirai shi, almajirai shi, manzo Allah ya ga mishi almajiranka almajirai na ne, masoyanka masoyana ne. Wanda ya zage su ya zagi Abubakar da Umar da Usman. Wanda duk ya zage ku, kar ku rama, za a rama mu, a rama maka, Allah ya rama maka zagin da ya wani mafi shi ya ko kai ka rama. Ya ka bari Allah ya rama. Kuma iya kutuntuma a shan ɗinka, Allah ya fi ka kutuntumowa, ya fi ka iyawa. Wa makaru wallahu mene. To duk wani makircin da za a shirya ma kar ka yi, Allah ya fi ka iya shiryo makirci ya mayar wa wanda ya shi. Allah ba a zagin kowa, wala tasubbanna ahad. Kar ku zagi kowa, Allah ya kiyaye. Na'am. To alhamdulillah, Allah ya sami muwafaqa, Allah ya sami muwafaqa akan littafin ka. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu lafiya shi. Kurakuran mu da su ne suka fi yawa, Allah ka yafe mana. Allah, kurakuran namu ka ɓoye su, daidai ɗin mu ka nuna. Albarmar Annabi Muhammadu wallahi.
Wallahi ba ina faɗa wannan magana da wasa ne ba, wallahi tallahi billahi, tafsirin Alƙur'ani ba mu ya kamata mu yi ba, amma lalura ne ya kawo. Alƙur'ani ya wuce wasa. Wanda suka isa su tafsiri, ko dai suna nan Allah ya koye su, ko kuma sun wuce, amma yanzu lalura ta kawo mu. Saboda haka yan uwa, a cikin abubuwan da kuka ji mu na kuskure, mu yafe mana. Wanda kuka ji abin da yake daidai, ku riƙe ku yi aiki da shi, ba daga gare mu ba. Da girma sarki, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya kiyaye mana mutuncinka, Allah ya kiyaye mana wannan masarauta, Allah ya kiyaye mana wannan masarauta ta Saminaka, Allah ya kiyaye mana Lere Local Government, Allah ya kiyaye mana Kaduna State, Allah ya kiyaye mana Najeriya, Allah ya kiyaye mana Najeriya. Waɗannan gwamnatoci idan sun kalli nasihar da muka yi musu sun tsira, idan ba su kalla ba, ma ala rasuli ila bara. Ni na sani in dai an tafi manzo Allah, Allah baya kyalewa. In dai an tafi Annabi Muhammad, to Allah bai taɓa kyalewa. Mu ma Allah ba mu ƙyale ba, Allah ya isa. Abun ma da aka bari muka ji na wancan kalmar, Allah ya isa. Kalmar ba ta da daɗi. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya a nan, akwai yan jawabe-jawabe. Na san mai girma sarki zai godiya, ba san kuma ko da wani akwai yan kwamiti da wani akwai tambayoyi ma ko?
حرف العلي. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تركينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارنا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي، نيام وجفني كالمذانب مكرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه، وأحسن بوصف البدر درا منلزما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي، وخاتم سلك الرسل ختما مقدما. به نال كل الأنبياء منالهم، به زينة الحضارات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومؤذما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذاك أتانا قاسما ومقسما. فآي جميع الرسل أي محمد، فمنه إليه كل شأن معمما. مواهب رب العرش طه محمد، ورحمته.